بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda yake zo muku daga wannan tasha Alwilaya TV Hausa mai albarka, a inda muke kasancewa tare da Sheikh Muhammad Ali, malamin da yake mana bahasi a cikin shiri din. Har yau dai muna nan a ƙarƙashin maudu'i mai magana akan zagi a mahangar musulunci. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malam Jamilu.
To alhamdulillah, akramakallah, da fatan iso lafiya.
Alhamdulillah, da fatan kuna lafiya.
To kusan dai satin da ya wuce an fara mana khulasa na bahasosin da suka gabata, kuma ba a kammala ba, kasantuwar an ɗan faɗaɗa bayani.
Na'am.
To muna fatan insha Allah malam zai ɗora mana.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidil akbar wal qamar al anwar shafi'il muznibina yawmal faza'il akbar وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموسي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
A ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So kamar kullum, godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya sake dawo da mu a wannan mahalli na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke tunasar da kawunanmu ko kuma muke karantar da kawukanmu akan abin da ya shafi wato hanya madaidaiciya, wanda har kullum muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya.
Amin.
Muna nan a cikin ainihin abin da ya shafi maudu'in mu, wato ainihin zagi a mahanga ta musulunci ko kuma a mahanga na musulunci, wanda yanzu kamar yadda kuka faɗa a cikin muƙaddimar ku, muna kan abin da ya shafi wato khulasan duk abin da makaranta a baya ne. Wanda wannan khulasan za ta tallafa mana, za ta taimaka mana wajen idan mun kawo hukunci, wato menene hukuncin misali wanda ya zagi a sahabi, menene hukuncin wanda ya nuna ƙiyayyarsa ga sahabi.
Haka yake.
Muka ce a wannan dole mu zo da shi, kasantuwar mun rage mun faɗi irin abubuwan da ya gudana a tsakanin su ainihin sahabbai ɗin. Da yake ba na son in cika cikin abin da ya shafi wato hashiya sosai, amma mun sha faɗa cewa mawƙifinmu ko kuma matsayarmu akan ainihin su sahabbai bisura amma. Sahabbai mun faɗi matsayinmu akan su, muka ce akwai sahabbai waɗanda suke su mutane ne na gari, kuma sun taimaka sosai wajen ɗaukaka wato kalma ta musulunci, sun ba da gudunmuwa sosai da sosai. Wannan wasu daga ciki mun yi imani da haka, balma muna koyo da irin ayyukansu da suka wato gabatar na yi wa wato musulunci hidima. Kaga waɗannan sun zamanto kenan mutane ne waɗanda suke wato mamduhuna ne su, abin ayabe su ne, ahsantum.
Ababen yabo ne.
Wannan kaso na farko daga cikin sahabbai duk da yake mun faɗa a baya. Kaso na biyu muka ce akwai waɗansu kuma su sahabban asasan ma wato sun juya baya ne akan ainihin abin da shi manzo ɗin ya zo da shi, saƙon Manzo Muhammad ɗan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi wa alihi wa sallam.
A ƙarara suka fito suka ce ba ruwansa da saƙo ɗin, kuma yana na a cikin littattafan su ƴan uwan Ahlus sunna. Wasu kuma daga cikin sahabbai ɗin sai zamanto su sun nuna abin da ake ce mishi wato munafici a fiye, me ake cewa sun zamanto munafikai ne, wato ba su gaskanta abin da shi ainihin manzo ɗin bai zo da shi a matsayin wato sako, sannan kuma ba su fito fili ba suka ce su ba sa tare da ainihin shi sako ɗin. An lura ko sai zamana wato suna aiki ne wanda yake wal iyaz billah na wato munafici, wanda ma wannan tasa har aka saukar da wato irin sura ta musamman muna da ita ko a cikin Alkur'ani ko a na ga suratul munafiqin ko to ahsantum.
Suratul Munafiqun.
To kaga wannan Sura ce take saukakkiya saboda me? Saboda wato akwai su din, wato wasu daga cikin sahabbai din kenan. Kaga kenan kowane kaso ba ma cewa dukkan su wal iyaz billah mutane ne ba na gari ba. Ba ma cewa kuma dukkan su mutane ne da suke adalai, ba ma faɗin wannan. Ba ma cewa kuma wal iyaz billah dukkan su munafikai ne, la. Sashe mutanen kirki ne wanda suke abun koyi ne gare mu. Sashe kuma sai zama ba su yi aikin kirki ba. Sashe kuma sai zama mai ake cewa sun ma ki fitawa fili suna cewa su ga yanda matsayin su yake. Amma Allah ta'ala sai sanar da manzon Allah cewa su ga su ko su wane ne akai.
Mm.
Kuma ayyukan su, ahsantum, ayyukan su ne da muke faɗa a cikin littattafan tarihi na yan uwan ahli sunna, sai bayyana mana cewa su su wane ne.
Za su iya bayyana su ta hanyar
Wa illa mu ma ba mu rayu tare da su ba, ma'ana a zamanin da suka rayu ba mu rayu ba, ba mu san su ba. Menene taimaka mana a wajen sanin cewa su wane ne adilai, wato su wane ne nagari, su wane ne wanda suke ba nagari ba? Waye taimaka mu a wajen wannan?
tarihi ne.
Jazakumullahu khaira Malam Jamilu. Tarihi ne makaranta. Wa illa mu duka shekarun mu nawa? Gaba ɗayan wato shekarun a cikin cokali ne. Allah ko da kau shekara 100 ne cikin cokali ne idan mun kalli wato shekara 1000 baya a baya. Su kaga kenan ba mu yi ba, wato ba mu yi zamani tare da su ba. Balantana mu ce musu a'a ai mutanen nan mun san su, a'a. Wanda ya tallafa mana a wajen sanin su shine tarihi. Littattafan tarihi suka dawwana cewa ga su ko su wane ne. Kuma littattafan tarihi na sai zama na su yan uwan mu ahli suna muke ɗauka mun mu duniya. Su suka rubuta cewa ga sahabi abin da ya, ga sahabi abin da ya. To kuma sai muke karantawa. Ta nan ne muka fahimci hakikanin su wane ne suka yi aiki na gari, su wane ne kuma suka yi aiki wanda ke ba na gari ba, su wane ne kuma ya kamata wanda suke wato bai ma kamata mu yi koyi da su ba asasan.
Mm.
Ka gani ko? Ta hanyar tarihi ya nuna mana wannan. Sau kenan masu cewa misali ko ana zagin sahabbai ko abin da ya kama da wannan, ba mu yi zamani tare da su ba. Balantana wal iyaz billah mu ce mun san wani ga aikin da aikata sai mu zage sa. Hallur ko? Dama asasan ba ma zagi, asasan ba ma, saboda muna da Imam, al-imamu Ali alayhi salam ya gaya mana cewa balma ce na hane ku, na hane ku kada ku zamanto masu yin zagi. Hani yayi.
Mm.
A gani ko? Wanda kamar yadda zuwa cikin Alkur'ani, Alkur'ani shi ma hani yayi. Allah me ake cewa, me a ka'ida ta usul take cewa, al-aslu fi an-nahyi huwa at-tahrim.
Mm.
Al-aslu fi madha? Fi an-nahyi huwa at-tahrim. Al-imam Ali ya ce kada ku yi zagi. Mu aje kalmar al-imam Ali alayhi salam, mu ɗauko Alkur'ani. Hani yayi.
Mm.
Hanin nan ko me ya ce, me yake nufi? Wato yin zagi haramun ne. Alqur'ani ya ce kada ku yi zagi. Saboda kenan idan ka Alqur'ani ce kada zagi, me muka ce yanzu? Mun ce al-aslu ma za fi nahi huwa tahrim. Ma'ana aikata zagi haramun ne.
Mm.
Mutum ya zagi wani haka kawai haramun ne da nassin Alqur'ani. Idan mun dawo a makaranta ta Ahlul Bait da nassi na magana al-Imam Ali shi ma me ake cewa? Ya umarci mu cewa kada mu zamanto me ake cewa masu zagi. Sauki na mu ba masu zagi ba ne ba. Mukan faɗi ayyukan wasu daga cikin sahabbai ne da suka aikata a rayuwarsu kamar yadda tarihi ya rubuta da wana, sai mu ɗauko mu karanta. Sai mu gano cewa wannan sahabin ga abin da ya aikata gwargwadon abin da muka samu a cikin littattafan tarihi. Sai mu karanta ma duniya sai ta gani. Wannan kuma ba zai taɓa zama zagi ba. To, wannan da cikin khulasa ne. Me yasa nake kawo wannan? Saboda da mun shiga hukunci, ku masu kallon yanzu za ku yi makanku hukunci ne. Ba ma sai mu mun ce kaza ba.
Mhm.
Duk da za mu koma mu littattafanku da suka kawo hukunci akan wanda ya zagi sahabi ko kuma akan wanda ya ƙi sahabi ko ya nuna ƙiyas aka sami hukuncinsa, yana nan a cikin littattafanku. Za mu ɗauko mu nuna, sai ku yanke ma kanku hukunci. Malam Jamilu, bari in fara wata muƙaddima da na fara da ita a tun farko farkon zama akan shi wannan maudu'u.
Mhm.
Kuma littafi ne wanda yake na da cikin wato littafai na su ƴan uwan Ahlus sunna, wala alai zaman tuna ya ishara zuwa ga shi ainihin wannan littafin. Bari gani ko na samo su a dunkule sai in nuna mana shi, zai zamanto ya taimaka mana akan ainihin abin da nake so ya zamanto na faɗa akai.
Haka ne.
Saboda me? Saboda na taɓa faɗin littafi ɗin, so zai taimaka sosai in sake dawo da abin da ke cikin littafi ɗin, saboda ya faɗo wata magana kusan zan iya cewa littafin biyu ne kuma duk na yi ishara a kansu.
Mm.
To zan sake nuna su. A nan ma za mu iya fahimta cewa tuntun ya faɗi me hukunci wanda ya zagi sahabi. A haska mana shi ainihin wannan littafi ɗin mai suna Sharhul Maqasid Na wato lil alimi al-imami Mas'ud bin Umar bin Abdullah ash-Shahir bi Sa'aduddin at-Taftazani, annashiru Darul Ma'arif an-Nu'maniya, juz'i na 2, shafi na 306 zuwa shafi na 307 a cikin shi wannan littafi na Sharhul Maqasid. Littafi ne wanda yake na babban malami sananne a makaranta su ta yan uwan ahli sunna, kuma yana da alaka da abin da ya shafi wato ilmul kalam a mahangan su wato makarantun yan uwanmu ahli sunna.
Mhm.
A cikin wannan littafi ya kawo mana bayanin da wanda mun taɓa nuna shi tun farko farkon shi wannan jalsa tamu ta abin da ya shafi wato zagi a mahanga ta musulunci. A gurguje zan karanta mana abin da shi a karan kankin kansa ya faɗa. Tun a nan sai masu yin yanke hukunci su yanke hukunci akan cewa shi yanzu me yayi a nan wurin, me hukuncinsa shi a nan. Ana iya haska mana inda yake cewa annama waqa'a baina sahabati min al harabat wal mushajarat على الوجه المسطور في كتب التواريخ والمذكور على ألسنة الثقات يدل بظاهره على أن بعضهم كاغني كومال جميلو على أن بعضهم سو صحابة كينان قد هذا عن طريق الحق.
Mm.
سندو بياني وبلغ ماذا حد الظلم والفسق. وكان البائس له الحقد والعناد، شيني بائس والحسد واللدات وطلب الملك والرئاسة والميل إلى اللذات والشهوات، إذ ليس كل ماذا إذ ليس كل صحابي معصوما تا ولا كل من لقي النبي صلى الله عليه وآله وسلم. اللوركو yake cewa bi madha bil khair mawsum bi madha mawsum bi ashabi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa zakaru laha madha mahamil wa ta'awilat biha.
Mm.
Nan duk bai shafe ni ba, abin da ya shafe ni shine menene inda yake cewa anan wurin iz laysa kullu sahabi madha ma'suman, da inda yake cewa madha wa balaga hadda zulmi wal fisq.
Mm.
A can ƙarshe in ka tar da maganan me ya kawo a can ƙarshen nasin, cewa yayi me, cewa yayi wa zahabu ila annahum, su sahabbai din kenan, mahfuzuna amma yujibu at-tadlil wa at-tafsiq saunan li aqaid al-muslimina an az-zaygi wa ad-dalalati fi haqqi kibar as-sahaba. Ka gani ko sai ce mi su wane ne waɗannan kibar sahaba? Sai ce siyama al-muhajirin minhum wal ansar, sai kawo al-mubashirin bis thawabi fi dar al-qarar, waɗanda kiransu da wato al-mubashirin bil janna ɗin nan ashara.
Mm. Na'am.
So kaga wannan mun taɓa ishara akan sa tun farko farkon zaman mu. Mahallin shahid shine shi mai littafin nan malami na ilmul kalam. Ilmul kalam ma'ana ilmul aqaid, amma hanga ta makaranta ta yan uwan Ahlus sunna suna ji da malami din, babban malami ne at-Taftazani, Sa'aduddin Taftazani.
Mm. Haka.
Amma shi a karan kankin kansa duk da a makarantar yan uwan Ahlus sunna yake kuma babba ne sananne malami, amma ga abin da yake faɗa akan shi a karan da alƙalamin sa ya rubuta abin da ya faru a tsakanin sahabbai na daga yaƙe-yaƙe da jayayyen juna, kamar yadda wato tarihi ya rubuta ko yake da wani a cikin littattafan tarihi, da abin da wato alsuna harsunan mutane waɗanda suke amintattu a wajen naƙalto bayani ko hadisi ko kuma labari, wato amintattu ne. To abin da yake harsunan sun bayyana ko alƙalmansu sun rubuta a zahirin sa abin mai gani shine cewa ala anna ba'dahum, sashe daga cikin wato sahabbai qad hada an tariqil haqq.
Mm.
Ma mana hada, sun kauce sun sauka daga hanyar gaskiya. Ita hanya biyu ce, hanya biyu ce, ko hanyar gaskiya ko hanyar bata.
Haka ne.
Ba a hanya ta uku, dole dai ɗayan biyu ne, ko hanyar gaskiya ko hanyar bata, ma'ana ko shirya ko bata. Idan ya ce kamar yadda ke shi ala anna ba'dahum, sashen su daga cikin sahabbai din qad hada an tariqil haqq, wato sashi kaga ba ma mutum ɗaya bai ce, ba mutum ɗaya bai ce, wasu daga cikin su sun kauce sun sauka daga me hanyar me ake cewa hanyar gaskiya.
Mm. Sun ƙetare.
Wato idan sun tsallake hanyar gaskiya me yake nufi kenan yanzu? Ta ina na za su fada? Sun bar ta gaskiyan, gaya mun ta biyu ta bata.
Domin ko ba ta uku.
Ba shi din ne muka ce hanya biyu ce. Idan mutum an ce ya bar hanyar gaskiya ko ya rabu da hanyar gaskiya, ka gaya mun dole dai zama to ba zai zama to mu'allaq ba aka alal hawa.
Ko dai ya hau kan Ahsantum.
Zai zama an rataya, ya zama ratayayye ba, shi ba a sama yake ba, shi ba a ƙasa ba.
Dole ya zama to ya ɗauki hanya. Shi ya ce yanzu malamin sunna na ilmul kalam, na ilmul aqaid, wanda malamin sunna ilmul aqaid difa'i yake yi, kariya yake ba aqaid din makarantarsa. Amma shi a karan kankin kansa da rubutunsa da alƙalaminsa ya ce sashe daga cikin waɗansu sahabbai sun sauka daga hanya, hanyar ma wace iri? Ta gaskiya. Haɗa an tariqil haqqi. Daga nan sai ya ce mi wa balaga, kuma bayan sun sauka din ma wa balaga had maza, wa balaga hadda zulm wal fisq.
Ya subhanan.
Bayan sun kauce sai me zai faru? Tunda mutum ya shiga cikin hanyar bata, kaga haddin da zai kaiwa zai kai haddi na zalunci ne da ma fasikanci. Shi ya faɗa. Kuma din me ya kawo wannan, me ba'is ɗin da ya sa wannan, me mubarrir, me dalilin da ya sa suka ɗauki suka samu kansa a cikin wannan yanayi ɗin, shi ya faɗa da kansa. Yace na farko da akwai hikidi, akwai wato ƙiyayya, kini, akwai kuma hassada. Duk shi ya kawo waɗannan abubuwa. Wato da hassada da ƙeta da wato abin da ya shafi mai ake ce masa san duniya, ya ce mi da neman mulki da san shugabanci, wal mail ila lazzat yake cewa. Duk shi ya kawo wannan. So yanzu shi wannan me hukuncinsa? Me hukuncinsa yanzu? Dan sunna ne, kuma ba wai mutum malami kuma na aqaid a makaranta ta 'yan uwan ahli sunna, malami babba sananne kuma mai ilmul aqaid, wato ilmul mai ake cewa kalam, wanda yana da wannan ilimin dan ya ba maza, dan ya ba wato makarantarsa kariya. Amma dole tasa yanzu ya kawo wannan magana a cikin littafinsa, kuma sai da ya tabbatar da abin da ya faɗa cewa ya mi cewa yayi wal mazkur ala alsinati thiqat. Wato abin da ya faɗa yanzu ba kawai mamayewa ba ne haka ya tattaro kawai zo ya faɗa akai. Ka lura gafata malam, sai da kuma cikin mi, sai da kuma cikin wato kutubat tawarikh kamar yadda ya ce. Sannan kuma waɗanda ya nakalto daga wajen su sai ce mi alsinata thiqat ne, harsunan da suke wato ba sa nakalto abin da yake ba daidai ba
Daga amintattu,
daga amintattun mutane, daga su ne ya ɗauko. Sannan sai ce mi ya dullu bi zahirihi, zahirin abin da ya nakalto daga amintattun mutane da kuma abin da ke cikin littattafan tarihi ya nuna cewa sashe daga cikin sahabbai na Manzo Muhammad dan Abdullah sun bar hanyar gaskiya, sun sauka daga hanyar gaskiya, sun ratse daga hanyar gaskiya, kai har su ma sun kai haddi na zalunci da ma fasikanci.
To kaga wancan zancen na cewa kulluhum udul.
Jazakumullahu khairan. Ahsantum, ahsantum Malam Jamilu. Bi ayyihim iqtadaytum, madha iqtadaytum, ihtadaytum. Wannan duk ya tashi daga aiki. An lura ko? Shi yanzu da kansa ya faɗa, da kansa ya faɗa. Wato ne abin da nake cewa shine yanzu a nan shi wannan bawan Allah malami na ilmul kalam, babban malami sananne a makaranta ta yan uwan ahli sunna, malamin kuma aqaid, shi yanzu kenan idan mun zo da hukunci zai hau a kansa ne. In dai faɗin abin da ya faɗa shine zagi, tun da yanzu shi ya faɗa cewa ma sun sauka daga kan hanyar gaskiya, mu kuma mun ce hanya ɗaya biyu ce,
Kuma ba wai mutum ɗaya, biyu, uku ba.
Ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba.
Ya ce sashen su.
Sashe ala anna ba'dahum ya ce al-ba'd alal aqall zai fara daga uku, alal aqalli kenan ya fara daga uku. To waccan kalma ta cewa kulluhum ɗin nan kamar da kuka faɗa udul, ina take yanzu? Ta tashi daga aiki. Kuma sai ya zama na abin da ya faɗa gashi yanzu ai mun gazganta abin da faɗa, abin da muka faɗa cikin abin da muka faɗa na tarihin su sahabbai nan, gashi cikin littattafan tawarikh din ne. Daga kuma me Ahlus sunna wanda suke mi as-suqat, wato abin da ya faɗa mu mun bibi abin cewa abin da ke cikin kutubut tawarikh mun bibiya, mun zo mun kawo mutane sun gani.
Shakka babu.
Kuma abin da ke daga ahlus sunna waɗanda suke mai ake cewa as-suqat, mun bibiya mun ga cewa lalle ahlus sunna waɗanda suke as-suqat daga cikin littattafan ƴan uwan ahlus sunna amintattun su su suka faɗa, muka zo mana faɗi anan. So wannan ka gaya mai yanzu mu menene laifin mu anan? In ɗauko littafi na ilmul aqaid, shi fa ilmul aqaid aikin sa malam ba ƙaramin fa aiki ba ne ba, shi fa kariya yake sai ba makaranta din.
Ko yaushe shi yana dafa ne.
Yana da fa'ida saboda me? Yana so ya tabbatar da aqaid ɗinsa, aqida ta ƴan uwan ahli sunna a mahangan shi babban malami shine cewa gaskiya sashen sahabbai sun kauce daga hanya, kuma hanyar ta gaskiya, kuma dole ya zama to in mutum bar hanyar gaskiya ɗayan ta biyun zai shiga ɓata ne. Idan ka ɓata ne yanzu kenan ya nuna cewa ba akan shirya yake ba.
To in kuma aka samu wani malami yana cewa ka zo ka bi Dukkaninsu kaga kenan yana so ya ɗora ka akan ɓata kenan, tunda in ka bi dukkaninsu wani zaka iske yayi daidai, wani kuma ya ba daidai ba. To in kuma ka bi kowanne, wancan yayi daidai ka bi shi, wancan ba yayi daidai ba ka bi ba daidai ba, kai ma ka kama hanyar ɓatan kenan.
Abin da ya faɗa kuma da yake burge ni, duk abin da ya kawo wannan wani abu ne shine kamar me? Hassada, neman mulki, neman shugabanci, san mulki, san duniya, duk shi ya kawo wannan. Kuma suwa suke da wannan san duniya din? Suwa suke da san mulki? Suwa suke da hassada? Suwa suke da hiƙidi? Suwa suke da bughd? Sahaba ne, in ji shi. Shi ya faɗi wannan. Saboda cewa me? Wannan shine ba'is ɗin da tassa suka kauce daga hanya.
Wato abin da haifar suka kaucewa hanya,
Jazakumullahu khairan. Ahsantum. Dalilin da yasa suka kauce, suka sauka daga hanya ta gaskiya, waɗannan abubuwan ne muka ambata.
san mulki, hassada, ƙiyayya da juna, wal iyazu billah.
San mulki, hassada, ƙeya da juna, ya gashi abin da ya faɗa.
Abin da annabi ya yaƙa tun farkon kira.
To saboda kenan yanzu idan mun faɗi wannan, to ban ga dalilin da yanzu in mun kawo hukunci ba shi wannan muga cewa to ina za mu bashi wannan hukunci, ma'ana ina zai kamata a saka shi, kuma malamin sa ne, kuma babban malami, kuma ba zai ba a iya kafarta shi dole haka, dole sai an bashi mawqif ne. Malam Jamilu, dole sai an bashi mawqif ne. Ban san baya abin zai kasance, shin shi ma hukunci zai hau akan sa ko kuwa ya ne abin yake? Ban sani ba. Me za su ɗauke ne abin? Ban sani ba. Bari in duba wani ibara in gani me zan ƙara maka Malam Jamilu, ko kuma masu kallon mu su ga me ya kamata mu faɗa akai, saboda wato yana da muhimmanci mu faɗa. A haska mana shi wannan littafin na al-Isaba, shi ma na taɓa ishara a kansa.
Sosai, ba ɗaya ba biyu ba.
Ahsantum. Al-Isabatu fi tamyiz sahabati na Ibn Hajar al-Asqalani, tahqiq Adil Ahmad da kuma Adil Ahmad Abdul Mawjud da kuma Ali Muhammad. Annashiru Darul Kutubi al-Ilmiyati, Beirut kenan. At-Taba'atu al-Ula, juz'i na farko, shafi na 22. Shi ma a farko farkon zaman makima mun kawo ibaransa. To yanzu ina so in kawo wannan abin da ya kawo a cikin littafin nasa shi. Muga kenan yanzu duk abin da zan faɗa shi yanzu ya mai hukunci. Ya kawo hukunci akan duka wanda misali ya yi kaza ko ya zagi sahabi ko ya ƙi sahabi ko abin da ya kama da wannan, ga hukuncinsa. To mun kawo muƙaddima ta wato shi wanda yake Sa'aduddin Taftazani, domin in mun haska shi wannan littafin masu kallo su makansu hukunci. Masu kallo su yi su makansu hukunci, wato su ce yanzu to wannan hukunci yanzu ma'ana ya shafe mu ko bai, ma'ana ya shafi shi mai Sa'aduddin Taftazani ko bai shafe sa ba.
Sai hukunci.
Idan ya shafe sa to kuma zai shafi har waɗanda suke sama da shi ne.
To da dai sauran littattafan da aka kakkawo, wato za ta take har ga su tsakankaninsu.
Har a kai ga su sahabban. Jazakumullahu khaira. Har ga su sahabbai din. Ma'ana hukunci zai hau kansu. Saboda abin da ya kawo na nami na wato cewa kamar da ke cewa me inda yake kawo ibaran wa man iza ra'aita rajula, ina ga kun iya tunawa mun taɓa kawo na ibaran iza ra'aita rajula yantaqisu madha ahadan min ashabin nabi fa innahu madha zindiqun. Ayan nemo ibaran kai zama na karanta ta a kuskure. Haka ya faɗa shi mai littafi na al-Isaba. Na'am. A haska mana ibaransa. Nan yana cewa ƙala Abu Zur'a Ar-Razi, shi mai littafi na al-Isaba. Iza ra'ayta, yawa kaga ibaran, iza ra'aita, afwan, iza ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabir Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa'alam. Kaga ba ma cewa fa innahu ba, fa'alam annahu zindiq.
Zindiq.
Shi wanda yake intiqasi akan ainihin me ake cewa ɗaya daga cikin sahabbai. Wannan alif wallam din ba yanda za a yi ta zamanto lil ahad ne, saboda daga cikin sharuɗan alif wallam na al dole ya zamanto mi, dole ya zamanto wato nakira, abin da zai biyo baya ma'arifa ne. Wannan yushtarat kamar da su yake ce a cikin ilimi na abin da shafa wato nuhat, malaman ilimin nahau, yushtarat an yakunu madha an nakira ma ba an nakira madha al ma'arifa. Kamar in ce misali ja'a rajulun bidun alif wal lam wa dhahabatil mar'atu.
Da na ce almar'atu a can na kawo alif wallam. To kaga yanzu shi wannan alif wallam wancan na me shi? Na al'ahad ne. Saboda me ya gabace shi? Na kira ta gabace sa. Ja'a rajulun, rajulun din da ya zo babu alif, me ake cewa wallam, saboda na kira ne.
Na kira.
Kaga yanzu da ce me idza ra'aita ar-rajula, wannan ar-rajula din yanzu asasan bai daga cikin abin da shafi me ake ce mishi wato lamul ahad. Balantana ka ce mana ai lamul ahad din da wanda ne ahad da shi akan cewa in shi ya ga wanda yake zagi misali, ko yake cin mutunci, ko yake wato tankisin ainihin ɗaya daga cikin sahabbai, to kaga ta tashi daga aiki. Na'am, idan mun dawo akan abin da shafi wato me ake cewa aljins, zahirin ibaran idan mun buɗe sai ta kuma aljins ne wannan alif wal lam na aljins din, saboda lil istigraq shi ma ba zai zama na istigraq, saboda in akwai istigraq dole sai mun kaddara mi kullu a nan wurin. Iza ra'aita kulla rajulin,
Ƙwarai.
sai zama to yanzu me ake cewa lil istigraq ne, to babu kullu din. Amma zahirin da samu zai iya zama to me ake cewa, zai iya zama to me ake cewa lil jins ne, saboda ya kawo me ake cewa a can gaba yake cewa min ashabi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To zahirin zai ba mu aman cewa yanzu na ta ɗaukan zahirin da menene lil jins ne.
In kuma ta zama jins ta gama kowa da kowa kenan.
Ai hukuncin da jazakumullahu khaira ahsantum Malam Jamilu, hukuncin da muke so mu zo gare shi kenan. Muƙaddara cewa yanzu lil jins ce, tunda yanzu mun kore akan cewa ba lil ahad bace ba.
Haka.
Lil istighraq tana buƙatar idafan kull.
Haka.
To babu kull a nan wurin. To dole zama to me ake cewa zahirin ta zama lil jinsi ne. Idan lil jinsi ne, to wannan idza ra'aita rajula din kada ka ce mana a'a ai yanzu wani zai mana iskali. Ya ce a'a ba ana nufin su a cikin sahabbai din ba, ana nufin wajen sahabbai. Sai mu ce to idan ta zama to lil jinsi ne, haddasu sahabban ta hada. Duk wani jinsin mutum idan ka gansa yana tanƙisi ko cin mutunci na abin da shafi ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya zama to menene shi wannan mutumin? Zindiki ne. Gafata mala, ya zama to zindiki ne. Da wani dalili? Da wannan idza ra'aita rajula din, ar-rajula kamar yadda ya faɗa. To ne ya zama to me ake cewa yanzu kenan? Ya zama to kenan ba kawai cikin wajen sahabbai ba, a cikin sahabbai ne yanzu mun faɗa a baya. Mun ga yadda suka yi wa junansu cin mutunci, kafirta junansu, yaƙar junansu, kashe junansu, zagin iyayen junansu, aibata me ake cewa kariban Ammar.
Zagin iyayen juna.
Yadda Usman bin Affan ya dinga aibata mahaifiyar Ammar. Shi Ammar ɗin sahabi, mahaifiyarsa sahabiya, shi shahid ahsantum, shi wanda yayi wannan zagin shi Usman bin Affan shi ma sahabi.
Shahidiya.
To kaga yanzu idan mutu wannan idza ra'aita ar-rajula, wannan alif lam na jinsi ne kenan, kaga yanzu ya zama to me kenan?
Hadda shi
Ma'ana tanqisi, Usman bin Affan yayi tanqisi ko ya ci mutunci ko yayi zagi gawa ga Ammar bin Yasir da mahaifiyar Ammar, tunda ya ce mata mai yawan fitsari.
wal iyazu billah.
Mun karanta a cikin littafin yan umma Ahlus sunna ya ce mai yoyon fitsari. To yanzu me hukuncin mai al-isaba, me ne a nan wurin? Ya ce fa innahu fa'alam, ya ce fa'alam, ka sani kai mai karatu, annahu zindiq. Duk wanda ya zagi ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah, wannan mutum menene? Zindiki ne. Me zindiki? Musulmi ne? La. Idan shi ba musulmi, wace duniya shiga? Wace jaka zai shiga? In an ce wannan mutumin ba musulmi, shi ba musulmi ba ne ba, to wace jaka zai shiga?
Lallai dai kam.
Dole ka faɗi jakan ta biyu. Shine ya zama to ka ce tana yau ka ce misali masihi ne, a to in ya zama to masihi kenan ba shi musulmi ne? Ba musulmi ne ba. Me zai ɗauka ma'ana kenan? Kafiri ne. Shi ne ma'anansa. In shi zindiki ne, to me ake cewa? Ba musulmi ba ne ba. In kuma shi musulmi ne, to ba zindiki ba ne ba.
Wato ba sa haɗuwa.
Shi ce fa'alam annahu zindiq. To kuma mun ga inda sahabiya uwar mumunai matar Manzo Muhammad dan Abdullah take cewa da mutane ku kashe Usman, ku kashe shi, uqtuluhu fa innahu madha qad kafara. Sai da aka kawo ta'abir na qad.
Wani wajen ma ta ce uqtulu na athalan.
Jazakumullahu khairan. Ina so in kawo nan wato me ake cewa qad din, saboda me bata ce ba fa innahu madha kafara. In ta ce fa innahu kafara yayi larabcin yayi, amma sai ta kawo me a biyo mu da muna karatu na ilimi, Ba muna kawai me ake shara ba ne ba, a'a, qad kafara littahqiq, dan ta tabbatar wa masu kallon mu ko kuma su gaba gare ta, dan ta a samu ta haƙiƙi tabbacin cewa babu ko shakka yayi mi ya kafirta.
Wal iyazu billah.
Wa ya faɗi wannan hukuncin? Wa ya ba da wannan umarni din? Uwar mumunai, matar Manzo Muhammad dan Abdullah.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akramakallah.
Take gaya wa sahabin manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam, halifa na uku. Ta'abir nake so a bibiyon da shi da bai dukka. Uqtuluhu aw uqtulun na'asala fa innahu aw madha fa innahu qad kafara. In ta ce fa innahu kafara ya wadatar, larabcin ya inganta. Amma saboda ma a ƙara samun tabbaci akan cewa ma ya kafirta, sai a kawo qaddami la tahqiq. To ni ban san ba. To in haka ne kuwa yanzu wannan hukunci na shi wanda ya kawo al-isaba da yake cewa mi idza ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi rasulillah fa'alam annahu zindiq.
To bari mu je,
To yanzu ni nan ban san me zan ce, hukunci yana rage masu kallon mu. Za mu je hutun rabin lokaci, to in mun damu sai mu ɗora insha Allah al'azim.
za mu je hutu ƙwarai kuwa. To insha Allah. Masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu. Masu kallon mu masu girma, mune muku barka, mune muku maraba da dawowa kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Za mu koma ga malam domin ya zama ya ɗora. Akramakallah, bismillah.
To alhamdulillah, muna godiya sosai Malam Jamilu da wannan dama da kuka ba mu. Muna nan dai muna ta faɗakar da kawunan mu akan cewa ita wannan ƙa'ida da shi wato Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo a cikin littafin shi wato mai suna Al-Isabatu fi Tamyiz Sahaba.
Al-Isaba.
Muka ce to wannan fa ka'idan idan muka ɗauki wannan alif wallam ɗin na abin da ya shafi wato a matsayin cewa lil jins ne, to a nan wato duk wani jinsin da zai taɓa wato sahabi, zai taɓa ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, to kaman shi yanda ya rubuta ya ce fa'alam, ko in ce kaman abin da ya ce Abu Zur'a ya rubuta, fa'alam annahu zindiq. Kai mai karatu ka sani cewa fa wannan mutumin kowaye shi to zindiki ne. Me yasa muka ce kowaye shi? Idan muka ɗauki wacce alif wallam a matsayin cewa lil jins ne, kowaye.
Sannan kuma an kore kasantuwarta wani abu ba wannan ba.
Eh shine saboda ba lil ahad bace, ala lil istigraq ne muka cewa in istigraq ne shi ma me ake cewa dole zamanto akwai kulla misali.
Ko lamul ahadi ko
A gani ko? To dole zamanto me ake cewa an bata mawqif ne. Idan kawai lil jins ne to me zai zama kenan yanzu? Kowa da kowa ne. Ma'ana kaman ka'ida ce kulliya idan mun koma cikin ilmul mantiq misali ko usul, zai baka ka'ida ne zaunanniya, ya baka mai ake cewa mujiba kulliya. An lura ko? Alal amma za a kasa idan ko saliba misali kulliya. To mun zama karatun akan me ake cewa saliba kulliya a matsayin me ake cewa wato ka'ida take wata ke magana kan abu wanda yake mara kyau misali. Idan ka ga wani daga cikin mutane ko da waye shi wannan ɗin ya taɓa ɗaya cikin sahabbai, to ka sani cewa shi wannan wani ɗin menene shi? Zindiki ne.
Zindiƙi ne.
To shi ƙa'idan da ya kawo bai shakka sa mana ba shi mai al'isa ba, bai ce ba wani in ya taɓa sahabi. Kaga kenan me ya ce? Idza ra'aita ar-rajula, ko waye shi wannan ar-rajula a nan wurin wal alamin babin misali ne kawo, min babin misali ne. Idza ra'aita ar-rajula yana so ya ce nan mutum misali ne kawo. Wa illa wato idan ka ga mutum kaga ya haɗa mace da namiji, a gani ko?
Ƙwarai kuwa.
Ya haɗa mace da namiji, kenan duk wanda ya taɓa ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah da unwanin zagi, to ka sani cewa wannan mutum menene shi? Zindiki ne. To mu sai mu dawo a cikin babin mi misdaqi ko masadiq, sai muka cewa cikin tarihin musulunci an ce wane sahabi ya zagi wane sahabi.
Taɓa.
Yanzu kaga mun samu misdaqi. Sahabiya uwar mumanai matar manzan Allah ta ce da wa sahabban da suke gaba gare ta, ku kashe sahabi Uthman bin Affan, wawan tsoho ko tsohon wawa da sauran wawan tsoho, ku sani cewa hakika ya kafirta. So yanzu gashi ta faɗi wannan magana ɗin, kenan mun samu misdaƙin abin da shi mai wannan ƙa'idan ya kawo, wal iyaz billah. Me yasa ce wal iyaz billah? Saboda mu ba ma faɗin wannan, ba ma faɗin wannan, amma gashi cikin littafin ƴan uwan suna muke ta kai da komo a cikin littattafan su, su suka rubuta, su suka dawwana. Idan mun koma kuma sai muga cewa ga abin da shi kan shi sahabi na wato me ake cewa na uku, ga abin da ya gaya wa Ammar bin Yasir, ya faɗa mishi maganganu na zagi.
Ammar bin Yasir.
Kenan yanzu idan mun dawo akan cewa wannan alif lam na jinsi ne, Ya shi ma shiga cikin wannan hukunci din wanda mai al-Isaba ya kawo. Idan mun tafi sama, halifa na biyu Umar bin Khattab ya ce da manzon Allah na cikin magagi na mutuwa.
Wal iyazu billah.
Yanzu kenan yanzu shi wancan ba ma sahabi ba ne ba yake intiqazi. Ma'ana halifa na biyu ba yana wato yi manzan Allah matsayin manzan Allah sahabi ba ne ba, a shi manzan Allah matsayin shi manzo ne, dan aiken Allah ne yake mai wannan intiqasi din cewa shugaba wanda ba wai shugaban kawai mu shugaban ba, duk annabawan da suka zo suka gabace shi to shine afdaluhum
Shugaba abin koyi, dukkan halitta,
to shikenan. Wannan shine magana ta baki ɗaya, shine shugaban kowa da kowa. Ba dan ma shi din ba da ba a halarci duniya da lahira ba. Mala'iku suna ƙoƙarin kamun kafa da shi da mutane da dukkan halittu.
shakka babu.
To amma shi din wannan shugaban halittan ga abin da halifa na biyu ce da shi. To idan kawo haka ne yanzu a ka'ida ɗin nan ta shi wato mai littafin al-Isaba kaga ya hada hadda Umar bin Khattab. Ma'ana shi ma yanzu ya bashi mawqif, saboda shi yanzu ba sahabi ma taba ba, shi wanda yake mahaifin sahabi ne a ilimi da shari'a, bal ma shi shirtar da sahabi din shi yake tabawa. Shi hukuncin da yake nan cewa ya ɗaya daga cikin sahaban manzan Allah, idan mutum ya taba ɗaya daga cikin sahaban manzan Allah ba, shi ne yake da zindiki,
Su kuma sahabbai suna cin albarkacin annabi ne.
albarkacin manzo ne. Shi wanda ya taba ɗaya daga cikin sahaban manzan Allah yake zindiki. To ina ga wanda yake taba kuma shi ba wai sahaban manzan Allah din ba, a'a manzan Allah ya taba din. Yana nan a cikin at-tabaqatul kubra, inna ar-rajula madha la yahjur, yana nan rubuce
Har a cikin Sahihul Bukhari ma akwai shi.
cikin Sahih al-Bukhari. Bai kawo inna ar-rajula la yahjur ba. Shine tahqiqin da muke so mu yanzu. Jazakumullahu khaira, ahsantum.
Ya kawo ƙadiyya ɗin.
Ya kawo kadiya da amma da wata magana, da wata ma'ana ya kawo. Bai kawo inna rajula la yahjur, bai kawo ai shi yasa wannan kalman suna ta ƙoƙarin masu ɓoye ta din.
Bai dai wato bai kawo wannan.
Raba kanka da mutum wanda yake muhaqqiqi ko shi'i, in ya kama hujja riƙe dalili ba zai saki ba, zai riƙe abin da kyau ne. Ai yanzu da yawa wanda suke wato waɗansu suka yi kuskure ne a wajen cewa yana cikin Sahih Bukhari saboda mutum bai bi ba ba ne ba. Babu inna rajula la yahjur.
Lalle ni ma kusan na gani an musu makamancin haka, an ta ƙoƙarin ishara cewa Buhari ya ruwaito abin ya kawo.
Jazakumullahu khairan, ahsantum, ahsantum. Zan kawo kalman. Eh, jazakumullahu khairan, ahsantum. Ai ta haƙiƙi na da muhimmanci.
Wato bincike da bin diddiƙin al'amari.
Bincike, tankaɗe da rairaye, bin diddigin abu ya yake. Amma da yawa mun ga wasu ke cewa ta tabbata a cikin Sahih Bukhari, amma tatabbu'i bai tabbata a cikin Bukhari. Amma akwai kalmar take badilan anhu, ita ma waccan kalmar ita ma mummuna ce, inda ya tabbata a cikin littafi na me tarihin mai ake cewa Ibn Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad.
Muslim fa.
A can wurin ban gan shi ba, ban ga kalman ba.
Na'am.
Amma ya kawo kalmar take ne cewa shi ma cin zarafi ne ga manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mai Tabaqatul Kubra yanzu kana buga za ga magana kai tsaye na Ibn Sa'ad. Kuma sai da ya ɗauko diryan diryan abin ya ce wannan cin kashin kaji ne ga ainihin shi manzo Muhammad dan Abdullah. So waɗannan ibarorin suna nan, ba su koruwa, ba su yiwuwa a kore su. Na'am, masu shari'in sun zo wurin sukan yi tawili sai ta zagaye zagaye sai ta, amma mutum ya rasa a ƙarshe ma sai kaga zagaye zagaye din bai kawo natija ba. Shi akan kansa sai haƙura kawai ya bar zagaye zagayen, saboda sukan kawo ta'awilat abin da ma bai da alaka asasan ma da zancen sai ta kawowa dan dai mi su ba wannan kalman kariya, kuma ba yiwuwa ta bata kariya.
Su ba shi kariya.
Muƙaddara cewa da yake cewa kalmar ma kawo nan kalman mu ma aje ta gefe. Shin umarnin manzon Allah umarni na wasa? Umarni na manzon Allah ce ku yi min ina son kaza, umarnin bi za a yi ko za a ƙi bi ne? Za a bi ne. Malam Jamilu, wa ma yantiqu anil hawa, ita ce wannan ma'anan shi shine wannan. Abinda manzon ma ata kuma rasulu menene aka ce?
Fa khudu.
Cewa yayi me ku kawo min, ya ce umarni yake bayarwa. So shi a karan kankin kansa hani din illa ne. Kar ma mu ɗauko kalma ta inna rasulullahi yahjur. Karan kankin kalma din ta hani cewa a kada ku kawo illa ne. Kai a mawkifin ka nawa ka hana manzo Allah cewa kada a kawo?
Kuma a ƙadiyar ai an ba da wani umarnin ma tunda
Na ɗaya, jazakumullahu khair. Nabi na ɗaya nabi sai ce mai hasbuna kitabullah. Waye fi cancanta da ya ce da mu littafin Allah ya wadace mu? Waye fi cancanta da ya faɗi wannan magana din?
wanda ya zo da ƙur'anin koko wani wanda yake mabiyi ne.
Wanda ya zo da saƙon shi ya fi cancanta da ya faɗi cewa littafin Allah ya ishe mu, ba halifa nabi ba.
Waɗannan in muna so mu ɗauki ibara ma mu aje kalmar wato yana rajul lahi hajrun, mu ɗauki ainihin gundarin abin da ke cikin littafi na shi wato Sahihul Bukhari, shi karan kanki wujudin wannan hadisin illa ne, kuma me ake cewa tanqisi ne ga janabin Manzo Muhammad dan Abdullah wanda shi Umar bin Khattab yayi. Idan kawo haka ne zai shigo cikin wannan ka'idar ta al-isaba. Shi wannan ya ce ɗaya daga cikin sahabbai idan ka taɓa da unwanin zagi kai zindiki ne. To sai aka samu wani ya taɓa kuma ɗaya daga wanda ke ya hashirta da sahabbai ɗin ne. Me hukuncin sa? Na yi muku shiru, ku yi hukunci da kanku. Idan mun dawo akan mawqifin ɗin uwar mumunai akan shi halifa na me ake cewa na uku, mun yi bayani. Ma'ana ƙa'ida ta haɗa da uwar mumunai, ƙa'ida ta shafi wato me ake cewa shi kanshi Usman bin Affan, ƙa'ida ta haɗa hadda wato me ake cewa halifa na biyu. Wato duk abubuwan da muka faɗa a baya wanda ya gudana tsakanin sahabbai bisa ta'abiri na wato mai littafi na al-isabatu fi madha fi tamyiz sahabati, wato wannan wanda ke cewa iza ra'aita ar-rajula ɗin nan yantaqisu ahadan min ashabi rasulullah, to duk fa waɗancan za su shigo a cikin wannan hukunci din ne, za su shigo a ciki. To ban san ban meye mutane suke sun faɗa kuma ba, ban sani ba. Ita gaskiya tana fara ɗaci, gaskiya tana ɗaci.
Haka yake.
Sai dai faɗinta yana shiryatar da kuma mutane da yawa. Yanzu misali idan muka ce ayan Qur'ani, misali idan muka ce wa mallam me ake cewa, me ayan take cewa? Tana cewa wala tasubbu, me ake cewa? Wala tasubbu allazina menene yad'una min dunillah ahsantum adwan bighairi ilmin.
Yad'una min dunillahi fa yasubbullaha adwan bighairi ilm.
To yanzu da aka ce wala tasubbu, wala tasubbu, azna yau bayani ke cewa me al aslu fi nahyi menene muka ce? At-tahrim.
At-tahrim ne.
Asali a wajen wato nahayi, idan da aka ce wala tasubbu ɗin nan da aka ce menene wannan nahayi ne, umarni ne aka bayar, hani ne ake mana mu musulmi waɗanda muka yi imani da manzan Allah da Allah da Alƙur'ani cewa kada mu zagi waɗanda suke kira zuwa kuma bayan Allah subhanahu wataala. Me yasa? Saboda su man san ta zagi wato shi wanda muke imani da shi akai shine Allah subhanahu wataala. Kada mu yi, kada mu zagi Allahnsu ko allolinsu. To a nan wurin wannan ayar ta sauka, shi Alƙur'ani ya sauko da aya yakan yi amfani da kawai wanda aka sauka a wani lokacin koko a yakan haɗa ne zuwa abad ne.
Ai shi Alƙur'ani addini ne, littafi ne na musulunci har zuwa ƙarshen, har zuwa tashin ƙiyama.
Jazakumullahu khairan, ahsantum Malam Jamilu, jazakumullahu khairan. Wannan ayan wala tasubbu allazina madha me ake cewa yaduna madha bi ghairi me ake cewa min dunillahi bi ghairi me ake cewa fa yasubbullaha menene bi ghairi adwan bi ghairi ilmin, ahsantum, fa yasubbullaha madha adwan bi ghairi ilmin.
Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbullaha adwan bighairi ilm.
To wannan ayan yanzu ba ta keɓanta da wancan lokacin ba ne ba, har da mu yanzu tana magana kai har ma da mutanen za su zo a nan gaba.
Har tashin ƙiyama.
Jazakumullahu khaira. Ba wai ayan Alqur'ani ba, halal ɗin Muhammad halaluhu ila yawmil qiyama wa haramuhu haram ila yawmil qiyama.
Haramun.
To barantana kuma Alqur'ani. To a wannan aya take cewa kada ku zage waɗanda sai ake cewa kira zuwa wani Allah wanda ba Allah da ku iman da shi ba. To wannan menene muka ce? Muka ce nahayi ne. Yufid madha? At-tahrim.
At-tahrim.
Menene at-tahrim? Ma'ana haramun ne ka zagi wanda yake ba musulmi ba. To min babin aula Alqur'ani ya umarci mu da cewa me? Kada mu zagi wanda yake ma ba musulmi ba. To na ga wanda yake mi? Ina ga wanda yake musulmi.
Kuma ba wai ya ma taƙaita ga ba musulmi ba, mushriki.
Jazakumullahu khaira. Shine mushrik.
Eh, tunda kaga ai ko da in ma za a ba da maki ne ko za a ce mataki mataki ne, ai kaga Kirista ya fi mushriki saboda shi yana bautawa Allah kuma yana da addini, amma shi mushriki bai ma da addini.
Shi kuma mushrik aka gami. Jazakumullahu khaira. Jazakumullahu khairan. Shirka yake yi. Shirka yake yi. To amma aya me take cewa? Kada ku zagi waɗanda suke kiran wato me cewa kiran wani Allah wanda ke ba Allah da ku imani da shi, kar ku zage su. To ina ga wanda yake musulmi? Ina ga wanda yake musulmi Malam Jamilu? Idan kawo haka ne yanzu me za mu yi istifada, me za mu amfana daga ita wannan aya din? Yanzu Allah ta'ala ya umarce mu da cewa kada mu zage waɗanda suke wato bautan gumaka, kada mu zage su.
Bautar gumaka.
To kaga min babin aula wato kada mu zagi wanda yake ma musulmi.
Saboda zagin musulmi menene shi? Ya faɗa can cikin mi? Ya faɗa can cikin hadisi.
Mm.
Subabul menene? Muslim menene?
Fisk.
Fusuqun.
Mm.
Ko ma za mu iya cewa fisqun ne.
Mm.
Kuma ya kashi menene? Kufrun ne. To yanzu gashi sai muka samu sahabi. Ban sani ba, sahabi fa, sahabi. Usman bin Affan sahabi ne, halifa ne na uku. Kaga min babin aula ya kamata a ce a wannan zamanin in har ya tabbata nan haka ke, ya kamata a ce ya fi sanin kowa alqur'ani. In har misali ya ahsantum jazakumullahu khairan ahsantum.
Da ɗabbaƙa shi.
Ai idan aka san alqur'ani kenan sai mi kenan, sai dabbakawa. To ya kamata a ce ya fi kowa sanin wannan me ayas. Mu ɗaga sosai mu tai wato wanda wurin uwar mumune wanda ake karɓan rabin addini kamar yadda ya tabbata a wurin littafin su yan uwan Ahlus sunna. Bai kamata a ce ba wato wannan ayat ta ɓoye mata, saboda ai nisf ɗin addini kamar yadda suka tabbatar a cikin littafan su akan karɓa ne wurin uwar mumune.
Mm. Khudhu nisfa dinikum.
To idan kawo haka ne yanzu ba zai ba a ce uwar mumune wannan ayan ta ɓoye mata, ta santa. Idan kawo ta santa, to shin bata ba ayan ba ne ko koya abin yake ne? Ni na faɗi ina yin alamar istifham ne, ina tambayoyi ne
Mm.
ga masu su kalmar su ba mu amsa. Muna karatu ne a cikin littafan tarihi da kuma cikin abin da shafa alqur'ani.
Sannan kuma wanda ya tambayar shi kuma mai hukuncinsa, zagi ya shi ma?
Shine yanzu jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan, ahsantum Malam Jamilu, Allah ya haɗa ku tare da Manzo Muhammad Abdullahi Alaihi Tsarka. Wato ni da na yi tambaya yanzu, ni tambaya nake yanzu, ni yanzu na yi zagi kenan?
Amin ya rab.
Me ake cewa? Babu ku shakka ba zagi ne ba, tambaya nake a bani ansa akai. Uwar mu ne wadda aka ce a karɓi rabin addini a hannunta, ita ce take cewa da ku kashe Uthman. Kuma in kau umarni na kisa kawai babu kalma ta na asal, na asalan ɗin nan kaga zagi ne, saboda aibata mutum ne, bi ma'anan cewa menene shi tsohon me ake cewa al'ahmaqu ash-shaykhu al-ahmaq, wawan tsoho.
Mm. Wawan tsohon.
Kaga wannan zagi ne. To idan kau zagi ne, ga alqur'ani ya ce ya yi hani tun asali kada ku zamanto mai ake cewa kuna zagin waɗanda masu ba musulmi ba. To yau ga sahabiya ta ce da sahabi na asal, ga sahabi ya ce da sahabi mahaifiyarsa mai yon fitsari, ga sahabi ya ma yaƙi mutane sahabbai da lafazinsa cewa ba na yaƙe ku ban dan ku yi sallah, dan ku yi azumi, dan ku yi je aikin hajji, ba duk wannan na yaƙe ku ba.
Ya ce ya ma san duk suna yi.
Ya ce duk ma na san kuna aikata wannan, kuma sahabi ne. To ni ban sani ba waɗannan ayan shin ba su santa ba ne suka aikata waɗancan ayyuka ɗin? Idan kuma sun sani misali, to yana nufin cewa kenan sun sani suka take sani kenan? Saboda in ka koma wajen malaman ilmin usul suka ce me ake cewa al-asl fi tahrim fi madha fi nahy at-tahrim, akwai saɓani a tsakanin su. Amma duk da wannan sabanin nasu, arrajihu abin da yafi wato me ake cewa karkata da rinjaye a wurin su duk da wannan sabanin cewa al-asl madha fi nahy at-tahrim. Sai idan mun samu mai karina wata kina cewa me ake cewa wannan akwai wani abin da ake nufi yake da dal alama za ala karahiyya ne. Babu karina, babu karina saraha zahirin alqur'ani ke cewa kar ku zama kuna zagin waɗanda suke ba musulmi ba. To sai aka samu musulmi suna zagin musulmi. To kaga idan muka tattara wannan kalan gaba ɗaya tamu, wannan za mu iya bashi suna da cewa shin wanda bai hukunci da abin da Allah ta'ala saukar ba ko kuma zai iya yiwuwa ba? Zai iya yiwuwa Malam Jamilu.
Mhm.
Ma'ana rashin ɗabbaka wannan aya ɗin zai iya yiwuwa ya ɗauki hukuncin wa mallam ya hukum bima anzalallah. Na'am, zai iya shiga.
To.
Me yasa zai iya shiga? Allah ta'ala ya saukar da ayansa ta Alƙur'ani cewa kada ku zagi waɗanda suke ba musulmi ba. To barantana musulmi ko? To sai aka samu ma yanzu ba ma wani ba ya ce wai ya zagin waɗanda suke ba musulmi, a'a shi musulmin ma ya zaga ya aibata su da kyau. To yanzu zai iya shiga cikin wannan ayan. Wace aya? Waman lam yahkum bima anzalallah, kamar da ya kawo a cikin wato tartibi sai cewa ma ai kafirai ma ne, fasikai ne, azzalumai ne.
Mm.
Saboda aya ne na Alƙur'ani ya ce kada ku yi, sai aka samu wani yayi yin sa ya nuna cewa bai hukunci da abin da Allah ta'ala saukar ba kenan. Yin wannan aikin saba ma umarnin Allah ya sa kenan yanzu mutum ya shiga cikin wa man lam yahkum bima anzalallah, ma'ana bai hukunci da abin da Allah ta'ala ya yi ba, ya umarce shi.
Ya umarce shi ba ko ya saukar.
To me? To ahsantum, to menene yanzu a ƙarshen natija? Alƙur'an ne kawo Malam Jamilu, kafirun, fasiqun, zalimun, a jere suka zo haka. Sauki nan me ya fara cewa in har ba a yi ko da kimi da kafirun ne ya fara a cikin jeren ma, da kafirun sai ya fara, sai faro da azzalimun, sai zama to da fasiqun.
Da haka.
To kaga yanzu kenan wanzu duk wanda yake ya bai ba wannan umarnin mana ita wannan aya ta Alqur'ani mai girma, yanzu ga hukuncinsa. To balantana kuma wanda yake halifa fa, halifan al'ummar musulmi na uku, na biyu, na uku, na biyu, tashin ake cewa ƙarin ƙarawa kuma ga uwar mu ne. Shi yasa nake cewa Malam Jamilu, wannan bahasin idan fa su ƴan uwan mu Ahlus sunna suka wato san cewa a ci gaba da yin shi, to fa za a tono abubuwan da suke gasu nan masha Allah.
Haka ne.
Saboda me? Su suka rubuta a cikin littattafansu. Mu kuma istinbati zami, istinbatin da malamai suka yi. Na'am, kada ka ce mini yanzu mujtahid ne kenan, sai in ce maka eh, ba mujtahid ba ne ba, amma dai la fakhara. Kai ma zan iya, ba na yi alfahari ba, zan iya ce maka ma ina shinshina ijtihadin, thumma madha, ina shinshina thumma madha, wa uzu billahi min kalimati ana. Ba muna alfahari ba ne, amma abin da istinbati nuna cewa shine wannan ayan Alqur'ani muka kawo tace kada ku yi, sai muka samu waɗansu sun take wannan yi din, sun aikata. Alqur'ani ce kada a yi, to sai kuma aka samu wani sun aikata, sai kuma Allah ta'ala ke duk wanda ya aikata abin da ni na sauka, ma'ana abin da wato ya aikata abin da bai aiki da abin da na saukar ba, ga yanda yake a cikin kuma Alqur'anin.
Wanda bai aiki da abin da na saukar ba.
Istinbati ya tabbata. Sannan bayan haka nan ga hukunci cikin yawan ahli suna su kawo cikin wato al-isaba ya kawo, duk wanda ya kaza ya taba ɗaya daga cikin sahabbai, ma'ana ya zagi ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, to zindiki ne. To sai muka yi tambaya, to wanda ya taba manzon Allah din fa shi ko meye hukuncin sa? Ko wanda ya taba iyayen manzon Allah shi ko meye hukuncin sa? Mutane su dinga wato abubuwa da yawa Malam Jamilu, sai su dinga hangen nesa.
Abubuwan da yawa. Ana ɗan nuna mana lokacin tafiya.
Sun manta da gidansu abin ba kyau. In aka cika sosai aka yi bincike abubuwa ba su da kyau.
Wato ni yadda na fahimta kamar ainihin sun fi so su ta suka ko kuma su ta maganganu ba tare da an koma cikin littafi ba.
Ba zai yiwu kuma haka. Ai akwai wanda suke ma'abutan hankali. Akwai mutanen suna da hankali da yawa, mutanen suna da hankali.
Tuhuma ce kawai a zahiri, in aka ɗauki speaker kawai sai a ta yi, ga jama'a sun taru a gaban mutum.
Tuhuma ce. Gani, tuhuma ce. Amma aka zo tahalilin ilmi za ka cewa wallahi ku kuke ƙasa. Duk inda aka buga kuke ƙasa. Saboda ku ne kuka yi zagin, ku ka rubuta. Kun yi zagi, kun yi rubuta, kun ce wani ya zage wani, wani ya ci mutunci wani, mu kun mun gani mun karanta maku. Ina laifin me yake a nan? Allah ya kai mu sati na gaba insha Allahu azim.
Amin. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, za ku ƙara dakatar mu saboda hutu, za mu je karo na biyu idan mun dawo lokacin naku ne. Alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mune muku barka a lokaci da yanzu naku ne, don haka muna maraba da tofa albarkacin bakunan ku a cikin shiri ɗin. Kafin mu ji daga gare ku ta kai tsaye kenan ta kiran waya, akwai to yanzu haka ma dai muna tare da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Na'am.
Malam Jamilu Alhassan.
Malam Alhassan Hassan daga Ghana, mune muku maraba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, Alhassan Hassan ne daga Ghana.
Eh, na'am.
Nake gaishe da ba
To
Masha Allah, Malam
muna
masha Allah.
Hassan.
bibiyan karatu.
Muna godiya sosai.
Wannan karatu dai gaskiya. To, yan Jafariya group ma suna gaishe da malam ƙwarai da gaske sanda aiki. Muna gaishe su ƙwarai da gaske, muna gaishe da malaman nan duka.
To alhamdulillah.
Jafariya group kuma na gaisuwa, suna
Muna godiya sosai. Allah sarki.
To da godiya,
gaisuwa, suna zama, suna jin karatu.
Allah sarki.
ikon Allah, da godiya.
To, assalamu alaikum.
Muna godiya sosai Malam Alhassan Hassan.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya bar zumunci, mu a gaishe mana da su gaba ɗaya.
Allah ya saka da alheri. Ya bar zumunci.
Muna godiya sosan gaske. Akwai saƙo wannan bawan Allah yake cewa assalamu alaikum daga Asiya Umar Bala.
Na'am. Na'am.
Shi mace to take cewa ina gaishe da mai gabatarwa da Sheikh Malam Bahasi, ya ilmantar kuma ya amfana. Muna roƙon Allah ya saka da mafificin alheri. Allah ya bar mu da jagora Sheikh Ibrahim Zakzaki. Na gode, a tashi lafiya. To Malama Asiya Umar Bala, muna godiya sosai da saƙonki, Allah ya saka da alheri.
To muna godiya sosai. Amin.
Na'am. To akwai wanda ya turo voice, to muna da baƙo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Mune muku barka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sunana Abdullahi Abdulhamid
To Malam Abdullahi Abdulhamid.
daga Bauchi, Najeriya.
To masha Allah, da fatan duk kuna lafiya.
Lafiyar mu kalau, sai godiyan Allah.
To madalla.
Ina so a miƙa min gaisuwa na da ban gajiya wa malam.
Malam, muna godiya sosai, gafata malam. Mun gode sosai.
Kuma muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alheri da irin wannan fahimtar da mu da ake akan al'amura.
Amin.
Amin summa amin. Muna godiya sosai da mudakhala.
Don gaskiya da tsakani da Allah, in na ga tashan Alwilaya wucewa nake yi.
Ikon Allah.
Amma tun yanzu da na fara fahimtar abubuwan nan, sai ina jin nutsuwa da karatuttukan, kuma sai ina ga wasu abubuwan gaskiya akwai lauje cikin nadi.
Eh.
Allah sarki.
Saboda sautari sai a mana abu sai a ce shari'a saɓanin hankali.
Eh.
Sai mutum ya tukukuwa abu ya rasa yadda zai da shi, sai ce shari'a saɓanin hankali. Gaskiya yanzu ne muka fahimtar cewa gaskiya da an ɗora mu a wani layi.
Haka.
To alhamdulillah, irin waɗannan karatuttukan gaskiya Allah saka da alheri, muna gane abubuwan da kyau.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Da kyau lallai abu yayi. Haka.
Allah saka da alheri, Allah kuma ya ƙara kwarjini da ƙarfin ƙirji.
Amin. Amin, amin, amin.
Amin.
Mun gode, mun gode, Allah saka.
To amin amin, ma muna godiya sosan gaske da sada zumunci, kuma da fatan za a ci gaba da bibiyar wannan tasha mai albarka.
Amin. Muna godiya sosai. Muna godiya. Allah ya saka da alkhairi da sada zumunci.
Allah ya bar mu tare. Mun gode sosan gaske. To alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mune muku barka da shigowa.
Alwala, barka da dare.
Yawwa, da fatan kun wuni lafiya.
Barka da warhaka. Kuma wani lafiya sai alkhairi, ya kuke?
Alhamdulillah, da godiya.
To masha Allah, ma Jamilu, muna gaisuwa.
Muna amsa.
A isar da gaisuwar mu ga babban malamin mu Sheikh Muhammad Ali Sufi. Allah ya ƙara basira.
To masha Allah.
Allah sarki, gafata malam, muna
Muna baran
Madalla.
godiya.
addu'a a wannan dare mai albarka, daren nisfu Sha'ban.
To
Amin ya Allah.
Akwai ‘ya'yanmu biyu, Balkisu da Zara'u, da za mu aurar da su Juma'a mai zuwa 18 ga watan nan. Allah ya sa albarka a auren, ya
Amin.
amin.
sa gidansu ne ba da zuriya na gari. Muna baran addu'a.
Amin.
Kuma wannan muna ce jagoran mu sai Ibrahim Yakubu El-Zakzaky farin cikin zagayowar wannan kwanaki masu albarka na cikin shekara 72. Allah inganta lafiyarsa, ya cika masa burinsa.
Masha Allah. Amin ya rab.
Albarka Annabi da Qur'ani. A tashi lafiya, mun gode.
To muna godiya sosan gaske.
Muna godiya sosai malam, muna godiya.
Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya tabbatar da alheri ya kuma ba su ma'auratan zaman lafiya da kuma albarka.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kuma ya albarkaci aurensu.
Mun gode sosai.
Allah ya albarkaci aurensu.
Madalla. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Alhaji Habu Talatan Mafara, da fatan an wuni lafiya.
Lafiya lau, Malam Jamilu, ina gaida babban bako na musamman, Malam Muhammad Ali.
Allah sarki Malam Alhaji Habu, muna godiya sosai da sada zumunci da kuke ta yi mana.
To alhamdulillah, malam yana jin saƙon gaisuwa.
Muna godiya malam, Allah saka da alheri.
Amin, amin summa amin.
A wancan sati da ya gabata ban same ku ba, an ba ku saƙon cewa an haifa mai ƴa mai murna, an bayi suna satin da ya gabata.
To masha Allah, me aka samu?
Allah sarki. To
Mai murna aka samu malam.
Maimuna, to Allah ya ɗayyaba, Allah ya raya, Allah ya mata albarka.
Allah ya albarkace ta ya kuma raya akan tafarki na Ahlul Bait alaihimus salam.
Amin, amin. Amin malam, na gode. Kafin ma a faɗa an ma yi mun addu'a. Ina godiya malam, a tashi lafiya, Allah saka da alheri, na
Ahsantum.
To sosan gaske, amma muna godiya sosan gaske, da fatan Allah ya raya mana Maimuna, ya ɗayyaba ta, ya kuma ba da ikon tarbiyya.
gode malam.
Muna tare da baƙo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Jamilu, barka.
Yawwa, mune muku maraba, da fatan an wuni lafiya.
Ala hala wannan ne.
To.
Madalla.
Sannan ku da ƙoƙari.
Yauwa, sannun ku dai, da fatan za mu ji sunan baƙon namu.
Eh, Yakubu Ilela.
To Malam Yakubu Ilela. Na'am, bismillah Malam Yakubu.
Eh, Malam Ilela. Masha Allah, sannan ku da ƙoƙari.
To masha Allah, muna
Madalla.
Muna godiya da irin gudunmawar da ake ba mu sosan gaske, kuma a gaisa da mallam.
godiya sosai.
Na'am.
Muna godiya malam, muna godiya sosai.
Allah ya ƙara taimaka.
Amin, amin a Malam Yakubu.
Alhamdulillah, saboda yanzu duk mafi yawan damuwar mu dai yanzu ta fara tafiya.
Eh.
Na jama'a gaskiya suna ganewa sosan gaske.
Mhm. Da kyau.
Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Amin malam, amin, muna godiya sosai Malam Yakubu, sannu da ƙoƙari.
Allah ta ji Maryam. Allah ya ba.
Amin, amin Malam Yakubu.
A tashi lafiya.
To muna godiya, Allah ba mu alheri.
Amin, amin sosai.
Madalla Malam Yakubu. Sai an jima.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna yi muku barka da shigowa, bismillah.
Barkan ku da aiki.
Yauwa, barka da dare.
Barka ka dai malami.
Da fatan an wuni lafiya.
Kuma lafiya lau.
To madalla, bismillah.
Muna maraba in ma marhaba da zuwan Imamu Mahdi. Allah albarkace mu da wannan rana insha Allah.
Masha Allah. Ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Ajallahu ta'ala farajahu sharif.
Allah Allah ya tunkuɗe mana musibu baki ɗaya.
Amin, amin ya Allah.
Amin.
Malam ya yi karatu masu tsada.
Eh.
Amma ana zagin sahabbai wani dabarbari ne da yake za a nisanta mutum ga barin jin gaskiya. Sun san gaskiya in an ka aka ji an fahimci.
Wannan gaskiya ne.
To wanda kake girmama shi ake ka zage shi.
Haka ne.
Dabaran kenan. Sun san mutane masu fahimta ba masu kwakwalwan kaji ba ne.
Ah,
In suka ji sun fahimta sun shi a ce sai a nisanta mutum ga barin jin gaskiya.
Da kyau,
sosai.
da kyau,
Karatu dai na karanta kanshi. Malam ya karanta kuma kowa ya ji, ya gwada littafin da aka gane shi.
Wannan haka yake.
To mutum su yi istinbati ma abin da aka daga ayoyin Alkur'ani da tarihi da wanda suka karanta da suwa suka yi zagi lalle kuwa. Mutum duka da ya kamata ya tambayi kanshi.
Sosan gaske. Tambaya mai kyau. Mm.
Ya kamata ya tambayi kanshi.
da kyau.
Ya komo cikin hayyacin shi. Mutum kana yi ka gane ka san kama wani sai da sayarwa da yake akwai hatari ciki, akwai faɗuwa, akwai riba. Amma saboda ƙarfin hankalinka na son wannan sai da sayarwa ne, sai ka yi ƙoƙari ka yi tunani har ka gane wurin da riba yake. To amma lahira ka ce kai ba ka iya ka gane, ai ka zama wani abu daban, bai kamata a ce an faɗi da mutum ba.
Mm.
Ka zama wani abu.
Wannan gaskiya ne. Allah sarki.
Allah ya girmama mutum.
Lallai dai kam.
Sai kai ka kamar ba kanka abin banza.
Da kyau.
Bai kamata ba. Kar Allah kar mutum ya yi haka ya yi tunani.
Mm.
Dama saboda tunani ne aka yi mutum.
Sahih.
A dole siffan kan mutum kwakwalwan shi nan kamar abin da alama ne na tambaya na sun shi ko me ya kamata kai tambaya kan wannan abu.
Ƙwarai kuwa na.
Ba dan zuciyar ka ce ka kai tambaya. Dole ka yi tambaya ka fahimci. Mun gode malumma.
Muna godiya sosai.
Sosan gaske, muna godiya sosan gaske.
Ahsantum. Mun gode. Allah ya saka da alheri.
Allah saka da alheri, waɗannan ƙarin bayanai masu amfani sosan gaske.
Na'am.
Muna godiya kuma Allah ya bar zumunci. To idan dai ya zama ba mu da kira, ina ganin zan koma ga malam kenan.
Na'am. Na'am.
To akramakallah, bari mu ɗan dawo gare ku mu gani 'yan sauran mintunan da suka yi mana saura.
To muna godiya sosai Malam Jamilu.
Minti 2 muke da shi.
To abin da dai muke faɗi shine cewa yanzu abin da makaranta duniya ta gani cewa masu zagi su dai ne waɗannan wato sahabban suke zagin junansu. Mai al'isaba ya zo kuma ya musu hukunci. Ya ce duka wanda kaga yana taɓa ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah to zindiki ne. To kuma ga abin da ya faru a tsakaninsu.
To sai dai yanzu haka muna tare da baƙo.
To afwan.
Eh, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Bismillah.
Hello.
Na'am, bismillah, muna tare da ku.
Alhaji Yakubu Borno ne.
Alhaji Yakub.
Eh, Alhaji Yakubu Borno ne.
To Malam Alhaji Yakub, mune muku maraba.
To masha Allah.
Bismillah Alhaji Yakub.
To. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Jamilu, barka da yamma.
Yawwa, da fatan kun wuni lafiya Alhaji.
Barka da yamma.
Yawwa, barka da yamma, da fatan an wuni lafiya.
Kamfanin gwamna a Gaira ma da babban malamin mu, Allah ya saka da alkhairi. Muna samun ilimi na gidan Annabi, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya kara hasken makaranta.
Amin, amin ya Allah.
Amin. Malam yana jin saƙo.
Muna godiya sosai Malam Alhaji Yakubu.
Allah ya kara hasken makaranta, Allah ya kara mace jagora lafiya, Allah ka kara mashi lafiya da tsawon kwana, ka cika musu buri shi dan alfarman Annabi da iyalan gidansa.
Muna godiya sosai.
Amin.
Mu kuma malaman mu, Allah ya saka muku da alkhairi, ana karantar da mu a gida. Allah ya sa sakamako a gidan aljanna.
Amin.
Malam Jibril, a huta ya ga.
To muna
Idan wanda sako babban malamin, Allah ya saka mishi da alkhairi.
to insha Allah zai ji saƙonka. Muna godiya sosan gaske Alhaji Yakub, Allah saka da alheri kuma Allah ba zumunci.
Insha Allah muna godiya sosai.
To muna tare da wani bako ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam, bismillah, muna tare da kai, muna jinka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Ikon Allah.
Masha Allah.
Wa alaikum salam. An lafiya.
Lafiya kalau, ina gajiya.
Salamu alaikum.
Bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Ko za a rage sautin talabijin ɗin ne a ji mu kawai ta wannan, a ji mu ta waya.
Hello?
To ga dukkan alamu dai mun rasa ainihin, ko kuma in ce shi bakon namu baya ji kwata-kwata.
Ina bai ji.
Eh, to ina ganin ai kusan dai ga malam sai dai kawai mu ban kwana da masu kallon namu masu girma.
To masha Allah, muna yi wa kowa godiya waɗanda suka kira mu suka wato saka albarkacin bakinsu, to muna godiya.
Eh,
Waɗanda kuma ba su sami ba su ma duk muna godiya. Allah ya saka mu kowa da alheri insha Allah.
to alhamdulillah, Allah ba da lada.
Amin ya Allah.
A masu kallon mu masu girma, saboda ƙurewar lokaci a nan ne za mu yi ban kwana da masu kallon namu. Insha Allah sai dai ku tarbe mu a sati mai zuwa idan Allah ya nuna mana. Kafin wannan rana ɗin muke yin ban kwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.